'Yar jami'a, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi Muhammad Rahma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin 'Yar jami'a, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda dariya ta ƙara sakar masa, inda abin duniya ya biya gama cika Samir. Siri na motar ya kunna ya ƙure ƙarar motar, ƙira'ar Sudais ta hau tashi sosai, ya shiga binsa ko ya samu sassauci a cikin zuciyarsa. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka dakata. Misalin ƙarfe 12 na rana agogon hannun Samir, wanda ya yi daidai da shigowar su gidan Daɗi a parking space ya ajiye motar, haka sauran motocin su ma suka ajiye nasu. Bara daina wullar da ƙwallon mangoro na huta da kuda. Haka Beauty ta faɗa tare da buɗe marfin motar ta fita abinta. Hanyar shiga babban falo ta buɗe, ta kai hannu kenan za ta buɗe ƙofa, ta ji an riga ta turo ƙofa. Matsawa ta yi da baya gudun kar ta bige ta, tsayawa ta yi jiran ganin mai fitowa. Ido ta zaro waje da gudu kuma ta faɗa jikinsa. Daɗi ta gani tsaye, ai kuwa ta shiga rero kukan shagwaba tana bubbuga ƙafa a ƙasa. Idan ran Daɗi ya yi dubu, tuni ya gama rikicewa, don babu abun da ke dagula masa lissafi irin kukan Beauty. Tambaye ta ya shiga yi ko lafiya, amma san mata ki tanka masa. Alhaji da mutanen wajen haka suka yi sororo suna ganin ikon Allah. Ganin abun nasu ba mai karewa bane yasa Alhaji ya yi ƙarfin hali ya ƙaraso wajen ya daka mata tsawa, don yanzu ba halin dukan matar wani. Dole ta janye jikinta daga na Daɗi, ta bi gefe ta shige gida da gudu. Babbar rigar jikin Daɗi ya shiga gyarawa yana cike da fara'ar ganin amininsa mahaifin Samir da ɗan uwansa har da wasu mutum uku daga danginsa. Cikin girmama juna haka ya karasa wajensu suka gaisa tare da yi wa juna murna abun da ya haɗa tsakani. Haka Samir shi ma ya fito kai a ƙasa ya gaida Daɗi ya amsa. Iso Daɗi ya musu da su ƙaraso ciki, nan suka ɗunguma suka nufi falo. Samir da ke tsaye yana ƙoƙarin yin sashinsa kamar yadda ya saba yi, Alhaji ya riƙo hannunsa yana nuna masa hanyar falo, ba dan ya so ba. Hakan ya bi bayansa suka nufi ciki. Ji yake a halin yanzu babu abin da fi buƙata irin kaɗaituwa ba tare da wani ya shiga lamarinsa ba, amma ya iya al'amarin Alhaji, ai ba yadda ya iya. A babban falon suka sauka, nan hira sosai ta barke a tsakaninsu. Bayan nan umman ta fito suka gaisa, da yake tun safe tana kicin da ma'aikata ana ta haɗa abincin tarbar baƙi. Nan da nan kuma aka shiga jere kayan ciye-ciye da tanɗe-tanɗe. Samir da ido kaɗai yake bin su da shi, don gaba ɗaya tunaninsa baya wajen su. Ga wani uban tagumi da ya dasa kamar wanda aka yi wa mutuwa. Lura da hakan Daɗin yayi, nan ya kallo su sosai ya ce, "Samir, za ka je ciki kaɗan watsa ruwa ne?" Daɗi bai gama rufe bakinsa ba, kamar dama jira yake, Samir ya ce, "Eh Daɗi." Yana kaiwa nan ya miƙe ya nufi waje sai sashinsa. Karfe 4 na yamma, Samir ne kwance saman gado ya rufo da bargo, duk da ba bacci yake ba, amma dai idonsa a rufe yake. Ji yayi an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Bargon da ke rufe a jikinsa ya ji an yaye an shiga daddabar shi a hankali. Ya buɗe idanuwan shi karab ya sauke su akan na Alhaji. Cike da mamaki Alhaji ya ƙara kai hannunsa a wuyan Samir inda ya ji zafi. "Me ke damun ka, Samir?" Tambayar da ya yi masan kenan. Ido Samir ɗin yayi, nan take kuma ya buɗe su ya sauke akan Alhaji. Ya ba shi amsa da babu komai. Jinjina kai yayi na alaman bai gamsu da maganar Samir ɗin ba, don haka ya ce, "To tashi zauna mu yi magana." Babu musu Samir ɗin ya zauna ya zuba ma Alhaji ido yana sauraron sa. Sunansa ya kira Samir, sannan ya ci gaba da magana. "Haƙiƙanin gaskiya Samir, na lura da rashin amincewarka da wannan abun alkhairi da na yi, tunda duk cikinku ba yara balle su kasa gane halin da kake cikin. Amma ka sani ban yi haka don na musguna ma rayuwarka ba, a'a, sai don na inganta ta. Duk da na san halayyarka da Hajara ba ɗaya ba ce, sai dai kuma kai kaɗai ne za ka iya zama da Hajara a halin da ake ciki. Don kuwa in har za ka iya riƙe sirrinta, to menene ko ba za ka iya jura nata ba? Ka ɗauka wannan aure da aka haɗa ci gaba ne na rayuwarku baki ɗaya, kuma in har ka yi haƙuri nan gaba za ka ji daɗin abun." Shiru dai Samir yake kai ƙasa yana jinsa, don haka ya ci gaba. "Samir, a yanzu ne ake auren soyayya, mu da muka yi namu ina muka san wata aba soyayya sai wacce iyaye suka zaɓa maka, amma kai fa har halayyarta ka sani, kuma na san duk wani abu nata ba wanda baka sani ba ciki da bai. Sai dai ba zan tauye maka haƙƙinka ba Samir, kai ma ɗana ne yanzu kamar yadda Hajara take ‘ya a wajena. Gaya min me ke saka ka kuka da har damuwa ta kai ka ga zazzaɓi? Don haka daga jin jikin nan naka baka da lafiya."
Maimakon Samir ya bashi amsan tambayarsa, sai hawaye da suka fara bin kuncinsa. Nan Alhaji ya juyin duniyan nan, amma Samir ya ƙi magana har sai da ya ji ya ce bari ya kira masa mahaifinsa ko shi zai iya gaya masa, sannan ya yi ƙarfin halin murya can cike ce, "Alhaji, ni fa ina zargin Hajara, kuma kaga aure ai ba zai yiwu da zargi ba." Cike da mamaki Alhaji yake duban Samir haɗe da nana ta kalmar zargi a cikin ransa. Da yake Alhaji ba na yau ba ne kuma ya san halin da duniya ke ciki, nan ya kamo hannun Samir ya ce, "Haka ne maganar ka ɗana, aure baya yiwuwa da zargi, amma ina roƙonka wata alfarma." Nan Samir ya ce, "Wace irin alfarma kuma, Alhaji?" Gyara zaman sa ya ce, "Ina neman alfarman ka tare da Hajara a gidan nan kuma yau ɗin nan. Idan har ka same ta yadda kake so to shikenan, idan kuma ka samu akasin haka wanda ba na ban faɗa ba, to ni zan baka alƙalami da takarda ka rubuta mata saki uku ƙwarara." Ɗago kai Samir ya yana kallon Alhaji yadda yake magana da sigar gaskiya ainun. Shiru yayi kafin nan ya gyaɗa masa ko kai da niyyar amincewa, sannan a karo na wani ƙorafin ya ce, "A aure na na ci burin yin shagali na gani na faɗa, ga hakan bai yiwu ba." Nan ma dai murmushi Alhaji ya sakar masa, sannan ya kuma cewa, "Wa ya gaya maka burinka ba zai cika ba? Ai tun shekaran jiya Daɗi ya dawo garin nan, kuma na labarta masa komai ta wayar mai gari. Kuma ni na umarce shi da kar ya sanar da Hajar har sai ta dawo gida ta gan shi. Yanzu haka maganar da ake yi yana can ya tara su ita da mahaifiyarta, ni yake jira mu sanar da Hajara halin da ake ciki. Da zarar ta sani zuwa dare dadinta da mahaifinka sun haɗa ƙayatacciyar walima ko ɗin a wani ƙaton waje, kuma duk sun gama gayyatar duk wasu wanda ya kamata a halarta. Kaga bayan daren yau duk shawarar da ka yanke, inda da yiwuwar haka ka tsara naka walimar daga baya, duk ka tsara kai da matarka. Yanzu dai bara na je can na ga yadda za mu kasance." Yana kaiwa nan ya tashi ya je waje, bar Samir da wani tabon tunani na daban bayan kuma wanda suka dasa masa a baya. Beauty da ke zaune gefen Daɗi ta ɗaura hannayenta saman cinyarsa yana matsa mata su a hankali, sai Umma da ke gefe guda saman kujera inda ta bi su da kallo. Da haka dai suka ji sallamar Alhaji. Ƙarasowa ya yi ya samu waje shi ma ya zauna, wanda hakan ya dawo da Beauty cikin hankalinta. Take ta janye jikinta a na Daɗi, ta samu wuri ta natsu sosai kamar ba ita ba. Ƙara gaisawa Alhaji ya yi da Umma, sannan ya kalli Daɗi ya ce masa, "To Alhaji, ai ina ganin sai ka sanar da ita komai ko?" Wasu ƙananan muzurai da ido Daɗi ya soma yi wa Alhaji. Alamun Alhaji ya yi magana kawai shi ba zai yi ba, don haka ya ɗora daga inda ya tsaya. "Hajara." Alhaji ya kira sunanta. Cikin sanyin murya Beauty ta amsa mishi tana sauke kai ƙasa. Alhaji ya soma magana, "Wannan zama da muka yi a nan, ko kuma in ce wannan taro da kike gani ana ta yin shi tun daga can ƙauye har aka kawo nan, ba ana yi don kowa ba ne sai don ke." Ciki da mamaki Beauty ta ɗago suka haɗa ido da Daɗi. Nan take Daɗi ya kau da kai gefe, wanda hakan ya bai wa Alhaji damar ci gaba da magana. "Ina so ki saurare ni da kunnen basira ki ji me zan gaya miki. A matsayinmu na iyayenki wanda suka ga cancanta da mu gina miki rayuwarki kuma mu zaɓa miki mijin aure, don haka yau mun sauke haƙƙinmu a kanki. Mun haɗa ki aure da ɗan uwanki Samir." Figigi Beauty ta yi ta tashi ta miƙe tsaye cikin ɗimauta ta bi Alhaji da kallo. Idanuwanta sun gama cika da hawaye amma sun kasa samun muhallin zuba a ƙasa. Dum, dum ta ji kanta yayi. Yadda take ganin abun uwa a mafarki. Lokaci ɗaya kuma ta saki wata iriyar ƙara ta shiga shure-shuren ƙafa. Uwa zarariya. Daɗi ne ya yunƙura zai yiwo kanta, Alhaji ya yiwo saurin tsaida shi da hannu. Ba don ya so ba haka Daɗi ya tsaya shi ma, tuni hawaye ya gama cika idanuwansa na tausayin ‘yar tasa guda ɗaya. Wata iriyar gigitacciyar tsawa Alhaji ya watsa mata, take ta shiga hankalinta. Tsaye da shurin kafar nata ta yi, amma hawaye ya kasa don ta san ba su taɓa wasa irin haka da Alhaji ba. Abin da ya faru tun daga haɗuwarsu da Samir zuwan ta ƙauye kai kawo yau da suka bar garin Minjibir, babu wanda ya kece mata a tunani. Yadda Baba ya gana ta gaya mata naɗin sarauta Alhaji, ashe duk ba haka ba ne. Kukan da ya Samir yake ya san da aure na da shi kenan ko? To waye ma ya ƙulla abun nan? Samir? Alhaji ko kuwa tsoho? Tunani sosai Beauty ta duƙufa yi. Ganin babu mafita yasa ta sulalewa ƙasa ta shiga mai da ajiyar zuciya mai cike da kukan zuci. Ba Umma ba ta shi kanshi Alhaji sai da ya tausaya wa halin da take ciki. Mazantaka kawai ya nuna dan ya san aikin gama ya riga ya gama. A karo na biyu ya ƙara kiran sunanta, shiru ta be shi da shi, don haka sai bai damu ba ya ci gaba da magana cikin faɗa. Aure da an ɗaura shi yau akan sadaki 100,000 wanda tuni na damƙa su ga mahaifinki, sannan ki zauna da shirin biyayyar aure ba hauka ko wauta ba. In kuwa na ji wani abu saɓanin zaman lafiya zan wanko ƙafa har muhallinki na baki mamaki. Kin dai san ni sarai ba sai an faɗa miki ba. Sannan daren yau ki shirya za a yi walimar biki a kai ki ɗakin ki. Kin ji na faɗa miki. Ko da Alhaji ya zo nan a maganar shi sai ji ta Beauty ta kasa ɗaukar girman maganar. A ce yadda zamantakewa tasu take da Samir yau ita ce za a kai ɗakinsa. Ai tuni ta miƙe wiwi ta shiga kuka tana buge-buge surutai barkatai marasa kan gado. Sosai Beauty take sharar kukanta, kowa ya ganta halin da take ciki dole ya tausaya mata. Kasa jure hakan daɗin yayi da saurin sa ya karasa gabanta, bai bi ta kan Alhaji ba, tsum ya rungumo ta ta faɗa jikinsa ta shigo rera wani sabon kukan. Kasa danne zuciyarsa shi ma daɗin yayi kafin ka ce mai sun haɗa kai da juna suna kuka. Sororo Alhaji yana kallon abin mamaki, takaici duk ya biya gama cika shi. Na yadda daɗi ya gama sangarta Beauty. Wani dogon tsaki ya saki tare da faɗin to Allah dai ya kyauta. Da haka ya nufi hanyar fita yayi ɓangaren baƙi inda aka tanadar wa mahaifin Samir. Bayan fitar Alhajin ne kuma Umman ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi wajen da su daɗin ke tsaye rungume da juna. Hannun Beauty ta riƙo a hankali ta ɗago kai tana kallon ta. Janye ta ta shiga yi daga jiki daɗi. Nan ta yi hanyar ɗakinta da ita, amma har lokacin hawaye bai bar zuba a idon Beauty ba. Ƙofar ɗakinta ta buɗe tare suka shiga ciki. Ta nufo bakin gado ta zaunar da Beauty ƙaramar kujera da ke sakale gefen gado Umman ta janyo ita ma ta jingina. Gaban gado ta zauna suna kallon juna. Sunanta Umman ta kira, cikin kuka Beauty ta amsa. Nan kuma Umman ta fara magana, ya kamata a ce kin tsaya da kukan nan Hajara, dan ba zai amfana da ke komai ba. Tunda Alhaji ya zartar da hukunci duk da ɗan uwana ne, amma a zahirin gaskiya ban ji daɗin sigar da ya biya sanar da ke wannan al'amari ba. Sai dai ki sani Hajara, mu iyayenki muna son ki kuma ba za mu taɓa aurar da ke ga mutumin banza ba. Amma abu ɗaya da na lura da shi daga ke har Samir ɗin, babu mai farin ciki da wannan abu. Kamar yadda na lura da ranar tafiyar ku Minjibir karo na farko da kuka haɗu a tsakiyar gida, razanar da kika yi bayan kin gan shi, shi ya tabbatar min da kun san juna a baya. Don haka Hajara ina miki magana a matsayina na mahaifiyarki, a matsayina na mahaifiya a gare ki, da ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron mahaliccinki, ki sanar da ni shin me ke tsakaninki da mijinki Samir. Me ke tsakanina da mijina Samir kuma? Yanzu shikenan kowa kallon matar Samir za ya yi min? Zancen zucin da yake ƙara zagaye cikin zuciyarta kenan. Jin kuma Umma ta taɓo ta da hannun yasa ta dawo daga matsakaicin tunanin da ta shiga. Hawaye yana bin kuncinta, hakan Beauty ta shiga zayyano wa Umma duk abin da ya faru, bata ɓoye mata komai ba, kama daga kan principal ɗinsu har zuwan ta ƙauye, sallati da sallallame Umman ta shiga yi bayan da Beauty ta gama bata labari cike da mamakin yadda ɗiyar cikin Jal a duniya wannan abu ya faru da ita. Abin da take ji a gari yau gashi a gidanta. Ganin hakan ba zai amfana mata da komai ba yasa ta share makalen hawayen da ke amanna a idonta, ta ɗago kai tana duban Beauty kafin daga bisani ta ci gaba da magana. Hakika Hajara, na so tarbiyyar da ke ta ƙarfafu, na so tarbiyyarki ta ƙarfafu fiye da yadda kike zato. Na so na baki soyayya da ke kanki sai kin yi alfahari da ni nan gaba. Amma ina, kaddara ta riga yi fata. Mahaifinki ya ɗauki son duniya ya ɗaura miki inda har ya cusa miki wasu ɗabi'u da har kike ganin tamkar na tsane ki. Baya son ganin laifinki akan komai. Yanzu wa gari yawa yawa, ke kuka shi kuka, dan ma Allah ya taimake mu. Raye sunna zaki ba wani abu ne maras kyau ba. Hajara, da ya za mu yi da kanmu? Yanzu kina ganin da wanda zai miki kallon mutunci a jami'ar da kike ikirarin wai ke 'yar jami'a? Hakika ban ga laifin Samir ba dan yayi kuka da aurenki. Don shi ya san mai ya gani na aibu game da ke. Sai dai kuma koma me hannunka baya lalacewa ka yanke ka ya wurgar. Dole ni ɗin nan dai ni ce uwa wacce kukanki da na mahaifinki ya zama dole na share muku. Zan yi amfani da kowace irin hanya ta gari na ga na dawo miki da martabarki ta ƴa mace wacce na san shi kanshi Samir ɗin zai dawo ya alfahari da ke. Yanda kuka ke bin kuncin Beauty haka dariya ya bayyana saman fuskarta. Da sauri ta matso gaban Umman ta rungume ta ta shiga wani sabon kukan tana mai jin son mahaifiyar tata sosai a cikin ranta.
Karfe 8 na dare, bugun ƙofar da ake yi cikin gidan ne ya sanya Samir da ke kwance lulluɓe da bargo fitowa daga ciki, ya nufo a tsammanin shi zai ga Alhaji. Saurin ja da baya yayi, abin da ya gani ya yi matuƙar ɗaure masa kai. Amininsa Aminu ya gani tsaye cikin wata dakakkiyar shadda, fuskar nan ɗauke da fara. Dariya Aminu ya sake ganin yadda Samir ɗin ya yi sauraro yana kallon sa. Ture shi ɗanyi da hannu da zummar ya bashi waje ya shigo. Haka ya matsa masa ya wuce ciki ya bar shi nan tsaye. Kunya duk ta bi ta gama cika Samir ga mamakin tsagwaronsa da yake yi ta yadda ma Aminu ya san gidan Daɗi. Dole ya katse tunaninsa a daddafe haka da ya bi bayansa. Zaune ya same shi gefen gado, don haka shi ma ya nemi waje ya zauna. Kana ganin Samir, kallo ɗaya za ka yi masa kasan damuwa ta gama cika shi. Fahimtar hakan da Aminu ya yi ne ya sa shi ya kira sunansa a sanye, ya amsa ba tare da kallon shi ba. Bai jira cewar Aminu ba, ya yi gaggawar furta, "Wallahi Aminu, ni kam an cuce." Hannu Aminu ya kai ya toshe bakinsa ya ce, "Kar ka yi saɓo ko ka zargi iyayenka Samir. Daɗi ya yi min bayanin komai game da lamarin, kuma ni ban ga wani aibu ba tunda iyaye sun amince. Wannan gyaran tsakaninku za ku yi shi ba tare da wani ya ji kanku ba. Ka ɗauka duk abin da ya faru tsakaninku a baya ƙaddara ce da silar ganawa." Wasu zafafan hawayen baƙin ciki ne suka fara kwaranya fuskar Samir. Sosai Aminu ya tausaya masa, amma ya zai yi? Dole ya danne damuwarsa a kai. Ya yi masa nasiha kamar yadda daɗin ya umarce shi. Nasiha da lallami sosai Aminu ya yi masa, wanda tun yana kuka har ya fara sauka a hankali yana biyan masa a maganar. Inda a ƙarshe Aminu ke shaida masa ya roƙi daɗin da ya janye maganar dinner da ya shirya a daren zuwa wani lokaci ba da jimawa ba, ta yadda za a yi abu kowa na so ba ana ganin ƙin juna ba. Haka kuwa Daɗi ya amince. Ya mutsa fuska Samir ya yi kawai, bai tanka ba, saboda shi baya tunanin ma da ranar da zai iya son Beauty a ran shi. Haka suka ci hirarsu ta ranar, wanda duk akan maganar aurensu ne, har dare ya fara ratsawa. Aminu ya sallama da Samir akan gobe zai dawo da yamma in Allah ya kai mu. Ko da ta fito Beauty cikin kaya na atamfa, riga da suke ɗinkin umbrella shape, kayan sun yi matuƙar karɓarta, sai wani ɗan gyale yalele da ta bi jikinta da shi, bayan jaka da takalmi ƙirar Vinci da ta cekare jikin shi. Cikin natsuwa da jin kunya haka ta ƙarasa bakin motar da ta ga alamar mutum a ciki, duk da bata taɓa ganin motar a gidan ba. Da alama ma ya nemi amfani da ita ne don kar a gane suna tare, wanda take da tabbacin tuni ciki ita yake jira. A hankali ta buɗe kai, bari dai in yi bincike, anya mun zo nan? Haka ne fa masu saurare, wai mun zo. Motar a gidan da alama ma ya nemi amfani da ita ne don kar a gane suna tare, wanda take da tabbacin tuni yana ciki ita yake jira. A hankali ta buɗe murfin motar, jikinta har wani ƙyarma yake, wanda ita kanta ta rasa ma dalilin hakan. Ta shiga ciki ta rufo ƙofar. Wani sanyin daɗi da ya doki hancinta na turaren sa yasa ta lumshe ido a hankali kuma ta buɗe su. "Ya Samir, ina kwana?" Abin da ta iya furtawa kenan murya can ƙasa. Shiru ta ji tare da tada motar kamar ba zai amsa ba, har suka isa fita gate ɗin sannan ta ji ya ce, "Lafiya." Daga haka bai ƙara cewa komai ba har suka yi nisa da tafiyarsu, amma da mamakinta maimakon su tafi hanyar jami'a sai ta ga ya karya kan motar ya shiga wani titi. Zagaye ya shiga yana ‘yan dube-dube, da alama ma wani abu yake nema. Can ta ji ya ce, "Yes," tare da take burki. Gaban wani kanti da aka rubuta Women's Parlour a saman shi. Fita ya yi ya nufi kantin. Haka bai wani jima sosai ba sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da leda mai layi-layi. Haka ya shiga ya ci gaba da tafiyarsa, bai zame ko ina ba sai bayan Zarain Twins Theater, inda ya san yau lecture ɗinta a nan ne za ta yi. Waje ya samu ya tsaya tare da buɗe ledar, kallo ɗaya ya mata ya ga kalar kayan da ke jikinta, don haka wata hijab pink color ya zaro ya wulla mata. Kallonsa kawai ta yi ba ikon magana, don haka ta ɗauko hijab ɗin ta buɗe tare da sakawa. Duk abun nan da take idon Samir na kanta har ta gama ta shiga ciki, ƙoƙarin buɗe ƙofa za ta yi wai za ta fita. Ya ce, "Ke?" Ya faɗa wanda ya tabbatar da ita yake. Tsayawa ta yi ta juyo ta kalle shi, kansa ya mara a titi duk da buhun duhun motar. Mu ɗan koma baya. Duk abun nan da take idon Samir na kanta har ta gama ta shiga ƙoƙarin buɗe ƙofa za ta fita. "Ke?" Ya faɗa wanda ya tabbatar da ita yake. Tsayawa ta ta juyo ta kalle shi, kansa ya mayar a titi duk da duhun motar. Ya ce, "Ki ajiye wayoyinki cikin motar kafin ki fita, sannan in kin gama ki same ni a nan.
Sannan ki saka a zuciyarki yanzu ba da bace. Daga haka bai sake ce mata komai ba. Ganin hakan yasa Beauty zaro jakarta a hankali ta yi kamar ma yadda ya umarta, sannan ta fita. Hannun Samir ya buga da ƙarfinsa akan steering motar haɗe da cije harshe ya ce, "You are my destiny." Can kuma ko me ya tuno, a hankali ya shiga jero addu'o'i kafin ya kunna motar ya wuce ofis ɗin shi. Duk wani iri take ji. Karonta na farko kenan da ta taɓa shigowa jami'a da hijab. Duk inda ta waiga sai gani take kamar kowa kallon ta yake, duk ta gama tsarguwa da kanta. Haka ta nufi cikin tiyata ɗin can lungu, haka ta manne jikinta da bango. Ta kuma kwantar da kai a jikin tebur ɗin wajen. Ba ita ta ɗago kai ba sai da ta ji alamar shigowar malami ciki. Tana juya fuska huɗu suka ga kicibus da wata ɗaliba wacce idan bata manta ba a wasu lokutan baya ita ce wacce ta watsa wa jan biro a jikinta sakamakon yabonta da Samir ya yi. Saurin kau da kai ta yi zuwa gabanta, nan ma dai idonta ya sauka kan lecturer da ya shigo, Prof Cass ta gani sanye da tabaransa, hannu riƙe da maka, yana ‘yan dubi-dubin wasu takardu. Tun da ta yi tozali da waɗannan abubuwa guda biyu, Beauty ta sadda kanta ƙasa akan wata ƙaramar jota da ke gabanta. Ba ita ta ɗago ba sai da ta tabbatar da an rufe darasin. Ɗalibar gefenta na shirin tashi, riƙo hannunta ta yi ta zaunar da ita. Haƙurin abin da ya faru a baya Beauty ta roƙa tare da nuna nadamarta akan hakan. Da yake yarinya ce mai sauƙin kai, nan take ta yafe mata. Su Beauty dai har da karɓar lambar waya kafin su rabu. To, banda ni maganan matan auren nan, in ba haka ba ma ni ma fada na karɓi lambar wayan. To yarinyan ina ga ita ma matar auren ce. Na yin ce Beauty ni ma a bani. In an bani zan tura mata saƙo ne lokacin da na zo kawo muku ci gaban labarin. Abin da zan yi fa kenan, ba sai kun tsaya tambaya ba, kun gane? Don kun ga in bata nan labarin akwai damuwa, in bana nan za ta turo min saƙon abin da ya faru a cikin labarin. Kun fahimta? A jami'a kenan. Kun gani bana wuce gate ɗin jami'a, bana shiga cikin jami'a tunda ni ba ɗalibi ba ne. To, kun gane? Yawware. Don kar ku zo ku dinga tuna wani abu, me zan yi da namban wayanta, a'a. To duka duka dai anan zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kuma duk 'yan gulman nan ma wanda suke yin laɓen nan ma, ke Zaliha tun ɗazun kina online kamar wacce menene, eh, ba za ki kulle datan nan ki je ki kwanta ba, dare yayi fa. To